Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, al'ummar musulmi masu kallo da bibiyar wannan channel mai albarka na Hausa Almahdi Hausa. Kamar yadda kuke gani nan, ga mu kai tsaye daga wajen muzaharar Ashura, inda al'ummar musulmi suka fito domin nuna juyayinsu da baƙin ciki da abin da ya faru a irin wannan rana na 10 ga wata, wanda ba sai iya ne an koya al'ummar musulmi, amma sanannen abin da cewa ranar Ashura mutane sun san ranar Ashura. Eh, ranar Ashura a taƙaice, ranar Ashura ita ce ranar da aka rutsa iyalan gidan manzon Allah a Karbala, wanda adadin su bai kai adadin mutum 100 ba, wanda mutane sama da mutum 100,000 suka rutsa su, kuma ake cewa wai yaƙi aka yi, wanda duk mutum mai hankali da tunani zai san cewa wannan ba yaƙi ba ne ba. Mutane akalla a ce mutum 1000 ba da mutum 100,000, ai da bambanci zai yi yawan ya yi yawa, ya fi ƙarfin lissafin da ake ba. A yau wannan rana na 10 ga wata ne aka rutsa da al'ummar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ritsa da Imamu Husaini jikan manzon Allah da gidan Sayyida Fatima Az-Zahra, ɗan gidan Imamu Ali alaihi salam, aka ritsa da su a falanin daji, filin da ake kira Karbala, wanda yanzu haka filin yana a ƙasar Iraki. Aka ritsa da su da shi da sahabbansa, wanda akalla lissafin ma sai yi lissafi mutum 73 ne, 70 da wani abin ne, bai ma kai mutum 100 ba, da mutum dubu kusan 100 da wani abin haka sun ritsa su, wanda a irin wannan rana ne na 10 ga wata aka kashe su, kisa na gilla, kisa mai muni, kisa na matsala, wanda ko a tarihin jahiliyar Larabawa ba a yin kisa ka kashe mutum da gutsurai wani sassa daga cikinsa, amma a irin wannan rana na 10 ga watan Al-Muharram aka aikata wa iyalan gidan manzon Allah wannan mummunan al'amari, wanda har yanzu haka al'ummar musulmi an ɓoye musu, ba sa bibiyan tarihi, wanda abu ne kamata a ce duk mu musulmi na duniya, duk musulmi ya fito a irin wannan rana ya nuna jajensa da bakin cikinsa. Ba ma musulmi ba, hatta duk mutum mai wanda yake da kishi na ɗan adamtaka. So abu ne na ɗan adamtaka, wanda yake da kishi na ɗan adamtaka ya kamata ya fito ne a yi da shi irin wannan lamari, ai ya fito a nuna wannan bakin ciki, mu kuka, mai juyayi da irin abin da ya faru a irin wannan rana, mu kuka, wanda akwai hadisai da suka yawa sosai, wanda hadisai da suka zo sosai akan cewa duk wanda ya kuka a irin wannan rana ba karamar falala ba ce Allah subhanahu wataala zai ba shi, domin ya yi kuka ne ya taya iyalan gidan manzon Allah. Domin a irin wannan rana annabawa da sahaba, ba annabin Allah da bai zo wannan wuri na Karbala a irin wannan rana da abin ya faru ba, babu shi. Annabawa sun zo sun koka, sun yi juyayi a irin wannan. So babban falala ne, amma an fake da cewa al'ummar musulmi ranar Ashura rana ce da in kai azumi zaka samu falala, an ce rana ce da Annabi Musa ya tsira da Fir'auna, rana ce da Annabi Isa ya tsira, rana ce da me suna ta faɗin, suna an kawo abubuwa da yawa wanda ba shi da amfani, ba shi da muhimmanci. Ko da a ce a irin wannan rana ta 10 ga watan Al-Muharram cewa Annabi Musa ya tsira daga Fir'auna, Annabi Isa ya tsira, Annabi Nuhu ya tsira, to ai ba ta kai muhimmancin a ce iyalan gidan Annabi, ba ta kai muhimmancin a ce kisa aka yi, kuma kisa na iyalan manzon Allah, wanda Allah ya ce rahmatul lil alamin, sannan khatim, sannan imamul anbiya, shugaban annabawa baki da wanda hatta halitta an yi ta ne saboda ayi Annabi Muhammad, saboda daraja Annabi Muhammad. Ya kamata a lokacin musulmi ya zama da cewa mun fito a irin wannan rana ta 10 ga wata Al-Muharram muna nuna juyayin mu tare baki ɗaya, domin mu samu musharaka da wannan, domin mu samu lada da falala, mu kuka kuma a zuci, kuka ba na zuciya ba, kuka na zahiri akan lamarin da ya faru. Insha Allah za ku gama da rahotai kala rahoto kala kala a wajen wannan zagaye na juyayin Ashura wanda yake tasowa daga garin Kazaure yanzu haka.
Ma'ana in zamuto cikin rijal sahabban nan naka ya Hussein. Ko ban zo a sahabanka ba, in zama rawanin kaya Hussein.
Hal min nasir yansurna, faɗar Maulana Imam Hussein.
Ko Kuma in zan makwalkwali ko silke na kaya Hussein.
Halmin Nasir yansirna faɗar Maulana Imam Hussein.
Ina ma na zan majanjami ko kwatakobin kaya Hussein. Ina ma ni ne na zamuya ko kuma kai na kaya Hussein.
Halmin Nasir.
Kana ne mai kana rasa ba. Sai ne.
Da zan iya yawo.
Karbi nan. Ya kuke na tsallaka? Kamar yadda kuke gani nan gashi ana kwatanta yadda irin abin da ya faru wanda aka janyo ahalin gidan iyalan manzon Allah a Karbala, wanda aka ja su tun daga Damashq har zuwa tun daga Karbala har zuwa Damashq inda fadar Yazid take.
Ya Hussein labbaika. Ya Hussein labbaika. Ya Hussein labbaika. Ya Hussein labbaika. Ya Hussein labbaika.
Anan nan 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 nan.
Sun kashe mini Ali bin Urwa Musa
Bari ɗauke kun yi gaba. Wa Hussein, na wa Hussein, wa Hussein.
Wannan ka shigo kai.
Wa Hussein, Hussein wa Hussein, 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 wa Hussein, Hussein wa Hussein. Rindina ta makiya ce dan makaifa, sun ka zagaye mu can a gab da Kufa, sun ka zo cika umarnin khalifa, wai Yazidi ne ya ce su filla kaina. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Makiya hakan suka yi wa nabiya, sun kasa wuta cikin gidan Aliya, Alhassan ya sha gubar Banu Umayya, yau shirin Sakifa ya iso a kaina. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Ban fito bani dan na yaɗa barina, ba da albahar ba ko kuma tsayina, Husaini na fito na dan na ‘yanta dina, dan na yohani da munkari da barna. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Zainaba in kun koma Madina, ki faɗa ku yi min khiyana, an tsare ni gab da Kufa ba hanana, ni da Abbas jininmu ya gudana. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Kibiya ta sauƙi arradi ida'ana, Al'akbar jininsa ya gudana, Zainaba ki riƙe mini a halina, ki kula da Ali Zainul Abidina. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Sun kashe mini Hani bin Urwa, Muslim bin Akili na kushewa, har Habibu da Zuhairu babu kowa, sun kashe mini dukan mataimakana. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Ta'aziyya isar wa 'yan Madina, ki faɗa wa Fatima umu banina, baɗiyanta Abdullahi Usmana, babu Jafaru Abbasu har Husaina, mun tafi zuwa Amirul Muminina. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Zuriya take na baruwa amana, ga Rukayya nan diya ta da su kaina, in na kaura duka gunki za su zauna, Karbala Husaini ta zamo gidana. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Zainaba wasiyati isar wa Shi'a, wanda ke da cuta turbati shifa'a, ta kubbati ijabati du'a, ba a ƙirga kwanukan zuwa gurina. Wa Hussein, Hussein wa Hussein, wa Hussein, Hussein wa Hussein. Sukai na bayana kukanki zai tsawaita, in kin hangi mashi kawuna jikinta, to a yanzu kukan kiki ta kai ita.
Ya su kai na karki ƙona zuciyata, matuƙar akwai ruhi cikin jikina. Wa Husain, Husaina wa Husain, wa Husain, Husaina wa Husain. Imam Husaini ya tafi yana ta yaƙi, tantunan zamansa an kasa hayaki, an jima kaɗan kusai ta hangi doki, ya nufo zuwa gare ta ba Husaina. Wa Husain, Husaina wa Husain, wa Husain, Husaina wa Husain. Kwatanta ya su kai na taji zuciya.
Wala tana cikin nan gurin, ta shigo ina ne? Tana ciki.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam.